Abin farin cikin da ba zan iya manta da shi ba a rayuwa shine ran da mama na ta rasu. Rabuwa da ita da ni na ƙarshe shine ranar farin ciki na a rayuwa.
Momee Gombe, ko za mu iya sanin ainihin sunanki da ɗan takaitaccen tarihi a kanki?
To, na farko sunana Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momee Gombe, jaruma a masana'antar Kannywood. An haife ni a garin Gombe, a nan ne primary school ina, a nan ne secondary school, dukkanin rayuwata a nan ne. Sai yanzu kuma sana'a ta mai da ni Kano.
Ta yaya aka yi kika samu ainihin sunan Momee Gombe?
Momi wani suna ne da na riga na gada a gurin kakana. Maman babana ana ce mata Maimuna, to su kuma ba za su iya kiran sunan ba, shi yasa babana yake ce min Momi.
Muna so ki bamu labari kan shigarki Kannywood.
Ta hannun wani mai gidana ne, Usman Ma'azu. Usman Ma'azu ɗan garin Gombe ne. A nan yake, yana zuwa har cikin gidanmu, ya saba da 'yan uwana, iyayena da kakannina duka. Ya zama kamar ɗan gida. To ni kuma ina sha'awan abun. Time to time idan suna aikin sai a sa ni in kai musu abinci. Idan na je na kai musu abinci sai in ta kallon su, sai wata rana na fara bashi labarin cewa ina son yi, sai ya ce ai a gida ba za a bar ni ba. Sai na ce to ai kai magana za a bar ni. To kuma da ya ga dai ina da confidence akan abun, sai yi magana da mama na kuma sai ta bar mu.
Wani fim kika fara yi a Kannywood?
Wani fim ne su ana ce mai Sunanka.
Me yasa kika fi fitowa a bidiyon waƙoƙi?
Ka san kowa da yanda yake. Aikin ne ya zo da haka.
A ina kika koyi rawa?
Ban koyi rawa ba, kawai dai ni ma gani na yi duk abin da aka ce in yi ina iya yi.
Ke ce jarumar mata da Hamisu Breaker ya yi wa waƙa?
To akasarin mutane haka suke kira na da suna. Tabbas mun yi waƙa Jaruman Mata da Hamisu Breaker, abokin aikina. Haka kowa ke ce mu Jaruman Mata, daga sunan waƙar kawai sai sunan ya biyo.
Wane irin farin ciki kike yi a duk lokacin da kika saurari waƙar Jarumar Mata?
Ba zan taɓa mantawa da wannan farin cikin ba, saboda ban taɓa tunanin waƙar za ta kai wannan matakin ba. Don haka ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba.
Maimuna, ko in ce Momee Gombe, wai da gaske Hamisu Breaker saurayinki ne?
Ni ma haka nake ji a bakin mutane, amma maganar gaskiya ba haka bane. Hamisu Breaker abokin business ɗina ne.
Waye saurayinki a Kannywood?
Gaskiya ba ni da saurayi a Kannywood, sai dai wajen Kannywood.
To, waye bestinki?
Ba ni da bestie.
A cikin daraktocin Kannywood, wani darakta kika fi jin daɗin aiki da shi?
Sunusi Oscar Popot, dan shi ne babana a masana'antar Kannywood.
Momee Gombe, muna so ki faɗa mana wace ce babbar ƙawarki a Kannywood?
Ina da ƙawaye da yawa, don duk abokan business ɗina ƙawaye na ne.
Me abin da yake sanya ki farin ciki?
Abin da yake sa ni farin ciki shine ibadata. Duk lokacin da na kasance ina ibada, to ina samun farin ciki.
To, me kuma yake sa ki baƙin ciki?
Abin da ke sa ni baƙin ciki shine rashin mahaifiyata. A duk lokacin da na tuna, ina jin wani irin yanayi mara daɗi.
Wani abin farin ciki ne ya faru da ke wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Abin farin cikin da ba zan iya mantawa da shi ba a rayuwa shine ran da mama na ta rasu. Rabuwa da ita da ni na ƙarshe shine ranar baƙin ciki na, kuma shine ranar farin ciki na a rayuwa.
To, Momee Gombe, me yasa wannan abin ya zama abin farin ciki a wurinki?
Saboda ni ne magana da ita na ƙarshe kaf a cikin 'yan uwana. Kuma ni kaɗai na san maganganun da muka yi da ita da irin addu'an da ta yi min. Ba zan taɓa iya manta wannan farin cikin ba.
Kayan Turawa ko atamfa, wanne kika fi sawa?
Na fi sa atamfa. Saboda atamfa kowa cewa yake ya fi min kyau.
Wane irin ɗaurin ɗankwali kika fi yi?
Gashi na kaina.
To, miye sunansa?
Ba sai na faɗi sunan shi ba, ma na san masoya za su gane sunan shi.
A ina kika fi ɓata lokaci, wanka ko kwalliya?
Eh, gaskiya na fi ɓata lokaci wajen wanka, saboda ni ban cika yin ado ba. Don ko yanzu zaka ga fuskata babu ado. In ka ga na yi ado kawai aiki zan yi, shi yasa.
Momee Gombe, menene babban burinki a rayuwa?
Burin da nake son cimma a Kannywood da kuma burin da nake son cimma a rayuwata shine Allah Ubangiji ya nuna min ranar aurena.
A baya ana ta yaɗa jita-jitar cewa kin taɓa aure. Shin ko da gaske ne?
Da gaske ne, na taɓa yin aure. Ba ƙarya ba ne.
To, ko kin taɓa haihuwa?
Ban taɓa haihuwa ba, sai dai muna sa rai nan gaba idan Allah ya nuna mana.
Wane irin abinci kika fi so?
Dan wake.
Kin taɓa yin siyasa kafin yanzu?
Gaskiya ban taɓa yin siyasa ba sai yanzu. Dalilin da yasa kuma nake yi yanzu shine duk abin da za a yi a rayuwa kana duba gabanka, ba mu kanmu muke duba ba, gobe mu muke dubawa. Ko da mu ba mu yi nasara ba, idan 'ya'yanmu suka yi nasara, alhamdulillahi. Dalilin da yasa nake siyasa yanzu kenan.